Wajibi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi tahajjud a cikin dare. Mu gare mu shine yake zama taɗawu'i, amma ga manzon Allah farilla ne. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce akwai fatan Ubangijinka zai tashe ka a kiyama da wani muƙami da za a yabe ka a kansa. Wani muƙami ne za a yabi Annabi a kansa a kiyama? Shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto da zai yi, ceto na farko a filin hisabi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana idan ladan ya gama kiran sallah, mu roƙa masa Allah ya cika masa wannan alkawari. Allah ya bashi abubuwa guda biyu. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was-salati al-qa'imati, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Ya Allah, ka ba mu Annabi Muhammad gidan aljannan nan mai suna alwasila, ka ba shi daɗin falala, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kuma ya Allah, alƙawarin da kai wa Annabi zaka tashe shi, zaka ba shi wani muƙami da za a yabe shi a kansa a filin hisabi, ka cika masa wannan alƙawari. Duk bayan kiran sallah ana so mu roƙa wa Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa wannan alƙawari. Ka duba Sahihul Bukhari, kitabut tafsir, hadisi na 4718, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innan nasa yasiruna yawmal qiyamati juffa. A ranar tashin kiyama, filin hisabi, duk inda duba ɗan adam ne. Baki ɗayansu suna gurfane akan gwiwoyinsu, in ji manzon Allah. Juffan, kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma ta bi annabinta, ba a warwatsu za a kasance ba. Mutanen da suka bi Annabi Muhammad suna bayansa, waɗanda suka bi Annabi Musa suna bayansa, waɗanda suka bi Annabi Ibrahim suna bayansa. An daɗe a filin hisabi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai sauko ya yi hukunci ba, hankali ya tashi shekara 40,000. Kowace al'umma sai ta ce ma annabinta, ya fulan, ya kai wane, ya kai annabinmu, ishfa, ka cece mu. In yi ruwa ya yi nisa, amala ke jawo shi. Mutane sun tabbata babu wanda zai tserar da su daga bala'in wannan yini sai annabawan Allah. Annabi ya ce hatta tantahi shafa'atu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har dai ceto ya dawo ga Annabi Muhammad. Abdullahi bin Umar ya ce fa zalika yawmu yab'athuhu Allahu al-maqam al-mahmud. Wannan ita ce ranar da Allah zai tashe shi ya bashi muƙami na yabo. A Sahih Muslim, Kitabul Iman, hadisi na 191, Abdullahi bin Amrin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karanta wannan aya game da Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim yake ba da complain, yana yake kai kukansa ga Allah, ya ce rabbi innahunna adlalna kaseeran.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Annabi Ibrahim ya kai kukansa wajen Allah, ce rabbi, ya Ubangiji, innahunna, kaga gumakan nan, adlalna kaseeran minan nas, sun ɓatar da mutane da yawa, na yi na yi shirya ta gagara, to don haka yanzu ba ruwana da su. Faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni shine nawa, wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda ya saba min ta wannan al'amarin sa yana wajenka, kai dai mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai, amma fa wanda ya bi ni shine nawa. Abdullahi bin Amr ya ce Annabi ya karanta wannan aya, sai kuma ya karanta ayar da take magana akan Annabi Isa da take Suratul Ma'ida. Annabi Isa ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Isa lokacin da Allah ya tambaye shi, wai shin kai ne kace mutanen nan su bauta maka, su riƙe ka, kai ne Allah? Annabi Isa yana kare kansa.
A ƙarshe Annabi Isa ya ce, in tu'azibhum, ya Allah, in kayi musu azaba dai, fa innahum ibaduka, bayinka ne. Subhanallah, ku duba aikin banza. Duk yawan waɗanda suka bauta ma Annabi Isa, wallahi sun yi aikin banza. Annabi Isa ya ce, in ka musu azaba bayinka ne, wa in taghfir lahum, in ku ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne mabuwayi mai hikima. Kaga Annabi Isa yana nufin ba ni ba su, ban umurce su ba, don haka al'amarin su baya gona. Lokacin da Annabi ya karanta ayoyin nan guda biyu, Annabi Ibrahim ya barranta ga al'ummarsa, Annabi Isa ma ya barranta ga al'ummarsa, sai manzon Allah ya fashe da kuka. Farafa yadahu, sai ya ɗaga hannayensa ya ce, Allahumma ummati, ummati, ummati. Ya Allah, ni kam ba zan barranta da al'umma na ba, ka bani daman in ceci al'ummata. Manzon Allah yana ta kuka can a saman bakwai, sai Allah ya kira mala'ika Jibrilu. فقال الله عز وجل: يا جبريل، اذهب إلى محمد. يا كجبريل، كتفوجا محمد، وربك أعلم. Kafin ka tafi ka sani ni Ubangijinka na fi sanin komai, na dai sa ka aiki ne kur. In ka je fasalhu, ka tambaye shi, ma yubki ka, me yasa ka kuka? Mala'ika Jibril ya sauko. Fa atahu Jibril alaihi salam fa sa'alahu, ya tambayi Annabi, fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bima qala. Manzon Allah ya bashi labarin abin da ya faɗa, ya ce masa, to Annabi Ibrahim ya barranta ga al'ummarsa, Annabi Isa ya barranta ga al'ummarsa. Wannan abu shi yasa ni kuka, saboda ni na fi kowa yawan al'umma, idan na barranta ga mafi yawan al'ummata sun halaka. Ya subhanallah. Wa huwa a'lam. Faqala Allah ta'ala, mala'ika Jibrilu da ya koma wajen Allah ya gaya masa sako, sai Allah ya ce masa, izhab ila Muhammad, ka sake komawa ga Muhammad, fa ka ce masa, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Ka je ka gaya masa al'ummar ka ɗin nan za mu faranta maka rai game da ita, ba za mu kuntata maka ba, za ka ji daɗin irin hukuncin da za mu yi musu a ranar tashin kiyama. In ka duba Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, kowane annabi ya samu addu'an da Allah ya karɓa. Fatu'ujjila kullu nabiyyin da'awatuhu, sai kowane annabi aka gaggauta biya masa bukatarsa, aka amshi addu'arsa. Wa inni iqtaba'tu da'awati, to ni addu'ata na ɓoye ta, shafa'atan li ummati yawmal qiyama, dan ta zama ceto ga al'ummata a ranar tashin kiyama. Kun ga kowane annabi Allah ya bashi daman yayi addu'a wadda Allah zai karɓa. Shi Annabi Muhammad wannan dama da aka bashi, sai ya ce, to Allah ka jinkirta wannan addu'an zuwa ranar tashin kiyama in yi amfani da ita. Fahiya na'ilatun, sai Annabi ya ce wannan ceto zai samu insha Allahu ta'ala man mata min ummati, duk wanda ya mutu daga al'umma ta, la yushriku billahi shay'an, baya tarayya da Allah da komi, to wannan mutumi zai samu ceto na a ranar tashin kiyama. Dalilin wannan addu'ar da na adananta na taɓa amfani da ita ba sai ranar tashin kiyama. Ka duba Sahihul Bukhari da Muslim. Ceto na farko shi ake kira ash-shafa'atul uzma, babu mai daman yin wannan ceto sai Annabi Muhammad. Wata rana Annabi ya ce, ana sayyidun nas yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ranar tashin kiyama. Sahabbai suna sauraro, sai Annabi ya tambaye su, wa hal tadruna bima zaka, ko kun san dalili kuwa? Sahabbai suka ce, ba mu sani ba ya Rasulullah. Yace, yaqumu nasu li rabbil alamin, mutane za su tsaya a filin hisabi suna jiran zuwan ubangijin talikai tsawon shekara 40,000. Yajma'u Allahu yawmal qiyamati al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin. Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe a fili guda, a fili guda. Fa yusmi'uhum da'i, Idan mai kira yayi baki ɗaya filin duniya kowa yana ji. Wa yunfidhuhumul basar, kuma da za ka ɗaga idonka duk za ka gansu, wato ko ina ɗan adam ne a tsaye. Sai annabi ya ce wa tadunu shamsu, rana kuma sai ta matso kurkusa. Ya subhanallah. Fa yablughu an-nasa min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna wa ma la yahtamilun. Damuwa da masifa za su kai makura ga 'yan adam, masifar da ɗan adam ba su iya jure mata, ba sa iya wato haƙuri kanta, tsawon shekara 40,000, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mai imani daɗewan da za a yin nan bai damunsa, bai wucewa kaman kimar nafila raka'a biyu, tsanani a ce minti 2 ne tsayuwar da aka yi a filin hisabi. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'd, sashin mutane sai su gaya masashi, ala tarauna ma antum fihi, shin ku ga wannan damuwa da kuke ciki ba? Ala tarauna ma qad balagakum, ba kwa ganin tsananin masifar da ta iso muku? A wannan lokaci ne kafiri ke cewa shi da ma za a yi masa hukunci ko wutan ne ya tafi ya fi masa wannan masifa, saboda tsananin bala'in da zai samu a filin hisabi. Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, shin ba za ku duba wanda zai cece ku ba, ya roƙar muku Allah ya zo ya muku hisabi, kowa ya tafi makomansa. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'din, sai sashin mutane na faɗa ma sashi, itu Adam, ku je ga Adam mana, ku ce wannan shine fa gaskiya. Fa ya'tuna Adam, sai su je gurin annabi Adam. Fa yaquluna, sai su ce, ya Adam, anta Abul bashar, kai ne baban yan adam, kai ka haifi kowa. Khalaqaka Allahu biyadihi, da hannunsa Allah ya halicce ka ba kamar sauran mutane ba. Wa nafakha fika min ruhihi, kuma ya busa maka wato daga ransa, bi ma'ana ya busa maka daga ruhinsa. Shi Allah da kansa ya busa maka rai, ba turo mala'ika yayi ba. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, kuma Allah ya umarci mala'iku suka yi maka sujjada. Abubuwan nan gaba ɗaya babu wanda ya same su banda kai, kana da babban falala, kaga ana tawassuli. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka ya zo ya mana hisabi. Ala tara ma nahnu fihi, baka ganin masifar da muke ciki? Ala tara ma qad balagana, baka ganin masifar da ta isa mana? Sai annabi Adam ya ce, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Lallai Ubangiji na a yau ya yi wani tsananin fushi wanda bai taɓa irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake irinsa ba a bayan yau. Akwai wani fushi mai tsanani wanda Allah zai yi, bai yi shi ba tukuna sai ranar tashin kiyama. Tsananin fushin Ubangiji zai ƙyale mutane shekara 40,000 a filin hisabi tukuna bai zo ba. Abin da yasa ya ce musu Ubangiji na, saboda ya gwada musu fa shi ya san abin da ba su sani ba, don yana ba su labarin abin da ba su sani ba ne. Yana gaya musu ne tun da ko Ubangiji na ya yi irin wannan tsananin fushi, to ko lallai fa tinkararsa wani aiki ne ja. Wa innahu nahani an shajarati, ya hana ni in ci dan ice lokacin da ya sa ni gidan aljanna, fa asaituhu, sai na saba masa. To wanda ya tashi da laifi ya je wurin Allah ko ya ce ka zo ka cece mu, nafsi nafsi, don haka ta kaina nake, kowa ya kama gabansa. Izhabu ila gairi, ku je ga wani. Wa za mu je gunsa? Izhabu ila Nuhin, ku je ga annabi Nuhu. Sai su taho gurin annabi Nuhu, ya Nuhu, anta awwalur rusuli ila al-ardi, kai ne manzon farko a duniya. Wannan hadisi shi ya tabbatar mana annabi Nuhu shine manzo na farko. Duk da shike an yi annabawa gabaninsa, akwai bambanci tsakanin annabin Allah da kuma manzo. Anta awwalur rusuli, kai ne farkon manzo, ila al-ardi, zuwa ga mutanen duniya. Wa sammaka Allahu abdan shakura, kuma Allah ya maka suna bawa mai godiya. Kaga mutane suna tunatar da annabawan nan wata siffa maɗaukakiya da suke tare da ita, albarkacin wannan siffa wato su cece su wajen Allah.
Ana neman na kusa da Allah. Ta ya za a yi a gane? Ta siffansa. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, ba ka ganin irin abin da muke ciki? Ala tara ma qad balagana, ba ka ganin masifar da ta iso mana? Sai annabi Nuhu ya ce musu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Lallai Ubangiji na yayi wani tsananin fushi a yau, bai taɓa yin fushi ka irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake wani fushi kamar sa ba a bayan yau. Wa innahu qad kanat da'watun da'awtu biha ala qaumi, akwai wata addu'a da na yi, addu'an nan ta zama katuwar musiba ga al'umma ta, don ko Allah ya saukar da ruwan tufa na duniya kaf ta halaka. Wanda ya jawo irin wannan rigima, anya ko ya tafi wajen Allah ya ce a ceci mutane? Ku bar ni tukuna, ban san yadda zan kai labari ba ni kaina. Na yi addu'a ga al'ummata, wannan addu'a ta jawo ruwan tufana. Don haka nan nafsi nafsi ta kaina nake, izhabu ila Ibrahim, ku je ga Annabi Ibrahim. Suka karkata zuwa wajen Annabi Ibrahim. Suna zuwa suka ce nabiyullah, Annabi Ibrahim, kai fa annabin Allah ne, wa khaliluhu min ahli al-ard, kuma kai ne masoyin Allah cikin mutanen duniya, khalilur Rahman, majidaɗin Allah. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka. Ala tara ma qad balagana, ba ka ganin irin musibar da ta isan mana? Ala tara ma nahnu fihi, ba ka ganin bala'in da muke ciki? Sai ya ce musu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Lallai Ubangiji na yayi wani tsananin fushi a yau, bai taɓa yin fushi kamar sa ba kafin yau, kuma ba zai sake fushi irinsa ba a bayan yau. Ta na yi wasu ƙarerake guda uku, duk da haka akwai, duk da shike akwai uzuri, amma fa ban san yadda lamarin zai kasance tsakanina da Allah ba. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana, kai baka ganin irin abin da muke ciki ne, baka ganin masibar da ta iso mana? Sai ya ce musu shi ma inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Ubangiji na yayi wani tsananin fushi a yau, fushin da bai taba irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake irinsa ba a bayan yau. Kun ce in je in cece ku wajen Allah. Wa inni qataltu nafsan lam Umar bi qatliha, na taba kashe wani rai fa wanda ba a umarce ni in kashe ba, na kashe. Don haka yanzu tunanin amsar da zan bayar gaban Allah nake, nafsi nafsi ta kaina nake, ku je ga Annabi Isa. Suna zuwa gurin Annabi Isa, ya Isa anta rasulullah, ya Isa kai manzon Allah ne. Wa kallamtan nasa fil mahdi, ka samu damar magana da mutane tun kana shimfiɗan jinjiri. Wa kalimatun minhu, kuma kai kalma ce daga Allah, alqaha ila Maryam ruhun minhu, kalma ce daga Allah da Allah ya jefa wa Maryam, kuma kai wani ruhi ne daga Allah. Don haka kana da wata falala a wajen Allah, fashfa lana ila rabbika, ka cece mu. Ala tara ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana, baka ganin musibar da muke ciki, baka ganin bala'in da ya isa mana? Sai shi ma ya ce musu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mislahu wa lan yaghdib ba'dahu mislahu. Ubangiji na yayi tsananin fushi a yau, fushin da bai taɓa irinsa ba kafin yau, kuma ba zai sake irinsa ba a bayan yau. Annabi Muhammad da ya kawo nan ya ce wa lam yazkur lahu zamba, Annabi Isa bai ce ga laifin da ya ma Allah ba, kawai sai ya ce musu nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Izhabu ila gairi, ku tafi ga wani, izhabu ila Muhammadin, ku je ga Muhammad Abdullahi wa rasuluhu. A wata riwaya da take Musnad na Imamu Ahmad, riwaya ingantacciya, Annabi ya ce fa akunu ana wa ummati ala tallin, da ni da al'ummata muna kan wani tsauni, duk al'ummata. Wa yaksuni rabbi azza wa jalla khuddatan khadra, Ubangiji na ya sa min wata wato wani tufafi kore, ina sanye da wani tufafi kore, gani ga al'ummata akan wani tsauni. Annabi Isa ya jagoranci jama'a, sai gashi sun zo, sai ya ce masa hazihil anbiya, ga annabawan Allah kaf muna tare da su. Qad ja'atka ya Muhammad, sun zo wajenka ya kai Muhammad. Yas'aluna, suna roƙo, wa yad'una Allah, suna kiran Allah, an yafruqa baina jami'il umam, Allah ya rarraba tsakanin al'umomi, ila haifu ya sha'i Allah, ya kai kowa inda Allah ya yi nufi, ligammin ja'ahum fihi, saboda tsananin masifar da suke ciki. Fal khalqu muljamuna bil araq, mutane baki ɗaya sun nutse a cikin zufa, tsananin zufa ya zama kogi. Kana gani, in ji Annabi Isa. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa intazir hatta arji'a ilaika, ka jira ni sai na dawo gare ka. Fa zahaba nabiyullah, sai Annabi Muhammad ya tafi, fa qama tahta al-arshi, ya tsaya a ƙarƙashin al'arshi. Falaqiya ma lam yalqa malakun mustafan, ya samu wani abin da wani mala'ika da Allah ya zaɓa bai taɓa samu ba, wala nabiyyun mursalun, wani annabin da Allah ya aiko bai taɓa samu ba. Thumma yu'zanu li, sannan a yi min izini, in ji Annabi Muhammad. Fa aqulu ma sha Allah ta'ala an aqul, sai in faɗi abin da Allah ya nufin zan faɗa. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wa sallam ya ce fa zalikal maqamul Mahmud, wannan shine muƙami wanda za a yabe ni a kansa a ranar tashin kiyama. Ka duba Sahih Muslim hadisi na 561, ya ce la yawmun yargabu ilayya al-khalqu kulluhum, wannan yini baki ɗaya mutane za su yi sha'awata, hatta Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam, in ji manzon Allah. Annabi ya ce hatta Annabi Ibrahim sai ya yi sha'awata game da abin da zai faru a gare ni a wannan rana ta tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi wajen Allah ya yi sujjada, Allah ya amsa, ya taho ya yi hisabi tsakanin bayi. Wannan shine ceto na farko da ake kiransa a shafa'atul uzma. Banda Annabi Muhammad babu wani mutum da zai samu damar yin ta a ranar tashin kiyama. Ceto na biyu wanda Annabi ya keɓanta da shi shine bayan an gama hukunci ga bayi, an ce mutane su tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki. To an zo ƙofar aljanna, ka duba Sahih Muslim kitabul iman hadisi na 188, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala nasa, Allah mai albarka da ɗaukaka zai tara mutane. Fa yaqumu almu'minuna hatta tazlifa lahumul janna, masu imani sun tafi har dai ga su ga aljanna, sai su taras aljannan tana kulle, ƙofofin nan guda takwas babu wanda aka buɗe. Mutane sun tsatsaya a filin ko da ke gefen aljanna. Fa ya tuna Adam, nan ma kuma sai a ce to fa shiga aljannan bai yiwuwa sai mun nemi ceto. To mu sake komawa mu faro daga kan Annabi Adam. Ya abana, ya kai babanmu, istaftah lana aljannata, ka buɗe mana aljanna. Sai Annabi Adam ya ce wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum Adam, kun manta ne da can ba aljannan kuke ba, me ya fitar da ku daga aljanna banda laifin babanku? Yanzu kwa ce mai da ku. Lastu bi sahibi zalika, wannan ba aiki na ba ne. Izhabu ila ibni Ibrahim, ku je kun dana Annabi Ibrahim Khalilullahi azza wa jalla. Suna zuwa gun Annabi Ibrahim sai ya ce lastu bi sahibi zalika, wannan ba aiki na ba ne, ba ni ke wannan ba. Wa inna ma kuntu khalilan min wara'i wara, aini kawai maji daɗin Allah ne a bayan wani maji daɗin Allah, a bayan wani maji daɗin, ai ba ni kaɗai ne masoyin Allah ba. I'madu ila Musa, don haka ku je ga Musa, ku doshi Musa allazi kallamahu Allah ta'ala taklima, wanda Allah maɗaukaki ya magana da shi iyakar magana.
Fa ya'tuna Musa, sai su zo gun Annabi Musa sallallahu alaihi wa sallam. Fa yaqulu, sai ya ce musu: lastu bi sahibi zalika, wannan ba aiki na ba ne. Izhabu ila Isa kalimatillahi ta'ala wa ruhihi. Ku je ga Annabi Isa, kalmar Allah kuma ruhinsa. Suna zuwa gurin Annabi Isa, sai ya ce musu: lastu bi sahibi zalika, ba aiki na ba ne. Sai su zo gurin Annabi Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Fa ya'tuna Muhammada, suna zuwa gurin Annabi, fa yaqumu, Annabi ya ce: ana laha, wannan aiki na ne. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3340, Sahih Muslim hadisi na 184, hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce: fa an taliqu, sai in tafi, fa'ati tahta al'arshi, sai in je ƙarƙashin al'arshi, na bar mutane a can ƙofar aljanna ba a buɗe ta ba. Fa aqa'u sajidan li rabbi, in faɗi in yi sujjada ga ubangijina. Summa yaftahu Allahu alayya, sai Allah ya min buɗi. Wa yulhimuni min mahamidihi, Allah ya min wato ilhama, ya min wahayi wasu siffofi na yabonsa. Wa husni sana'i alaihi, wato wasu kalmomi na godiya ga Allah da kuma kyautata yabo gare shi. Shay'an lam yaftahu li ahadin qabli, wato waɗannan sunaye na yabon Allah da kuma godiya gare shi babu wanda Allah maɗaukaki ya taɓa bashi kafin ranar tashin kiyama in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ashe kun ga akwai wasu kalmomi na yabon Allah da kuma godiya gare shi waɗanda har yanzu ɗan adam bai san su ba. A ranar lokacin da Annabi ya faɗi ya sujjada ƙarƙashin al'arshi, Allah zai sanar da shi waɗannan sunaye, ya sanar da shi waɗannan sunaye da kuma wato kalmomi na yabon Allah da kuma godiya gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daman yabon Allah da godiya gare shi. Tun maƙala, sannan sai Allah ya ce: ya Muhammad, irfa ra'saka, ka ɗaga kanka, sal tu'tahu, ka roki abin da kake so za a baka, ishfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka damar ceto. Fa arfa'u ra'si, Annabi ya ce sai in ɗaga kaina. Fa yaqulu, sai in ce, fa aqulu, sai in ce: ya rabbi, ummati, ummati, ya kai Ubangiji, al'umma ta fa ga su can ƙofar aljanna. Sai Allah ya ce: ya Muhammad, udkhulul jannata min ummatika man la hisaba alaihi min albabil ayman min abwabil janna. Ya kai Muhammad, al'ummar ka ɗin nan waɗanda ba za a musu hisabi ba a yau, ba hisabi ba azaba, su ne za su fara shiga ta ƙofar dama da take gidan aljanna. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa zalika min al-abwab, sauran ƙofofi guda bakwai kuma shikenan al'umma ka su yi tarayya da sauran al'ummar annabawa. Sannan sai manzon Allah ya dawo. Ka duba Sahihul Bukhari, kitabu zakati, hadisi na 1475. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai na dawo, hadisin Anas bin Malik. Fayamshi, manzon Allah yana takawa, hatta ya akhudha bi hilqatin, har sai manzon Allah ya kama zoben da ke jikin ƙofar aljanna. Akwai wani zobe na ƙwanƙwasa ƙofa ta aljanna, sai in na kama sai in ƙwanƙwasa. Fa yawma idhin, manzon Allah ya ce a wannan rana, ya ba'asuhu Allahu maqaman mahmudan, wannan rana Allah zai bashi kuma wannan makami na yabo, yahmaduhu ahlul jam'i kulluhum, wanda duk mutanen da suke ƙofar aljanna za su yabe shi akan wannan matsayi. Sahih Muslim, kitabul iman, hadisi na 188, hadisin Anas bin Malik. Annabi ya ce: ana aksarul anbiya'i taba'an yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama na fi kowa cikin annabawa yawan mabiya. In ka duba mutanen da za su shiga aljanna, al'ummata sun fi yawa. Wa ana awwalu man yaqra'u babal jannati, kuma ni ne mutum na farko wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna. Annabi ya ce: ati babal janna, zan zo ƙofar aljanna, fa astaftihu, sai in nemi a buɗe, a buɗe. Fa yaqulu al-khazin, sai mai tsaron ya ce: man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce: Muhammad. Fa yaqulu, sai ya ce: bika umirtu la aftahu li ahadin qablaka. Tun da aka sa ni gadin ƙofar nan aka ce kada in buɗe ƙofar nan ga wani in banda kai, sai ya buɗe ƙofar aljanna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ceto na biyu wanda babu mai yin sa in banda Annabi Muhammad. Ceto na uku, Wannan ceto ya game Annabi Muhammad da kuma sauran annabawa da mutanen ƙwarai, Allah shi sa muna ciki. Wannan ceton ma ‘yan tatsine sun ƙaryata, sun ce a duk mutum ka tashi a kiyama sikelinsa na munanan ayyuka ya rinjaya, to wannan mutumi zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikin wutan khalidina abadan tare da Fir'auna da Hamana. To ina adalci wannan hukunci? Sun manta a suratu Sad Allah ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilu salihati
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaya ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi, ashe ma sanya waɗanda suka yi imani da aikin ƙwarai a duniya a lahira su tashi matsayinsu guda su da masu ɓarna? A ce musulmi ne ya yi rayuwarsa, ya yi ƙoƙari wajen addini, amma kuma aka samu zunubansa sun rinjaya. Duk da haka dai ai yayi imani, yayi addinin ko? To sai ya tashi a kiyama ga Fir'auna kafiri, ga Hamana, ga su Abu Lahabi, Abu Jahal, waɗanda ba su taɓa imanin ba. Sai Allah ya ce duk ku tafi wuta. Shin wannan hukunci akwai adalci? Allah ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjar, shin ma sanya waɗanda suka kiyaye dokoki kamar fajirai? In aka yi hakan nan ba ai adalci ba. A suratul Jasiya Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahu sayyi'at
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
A suratul Jasiya Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahu sayyi'ati, shin waɗanda suka aikata munanan ayyuka suna tamani an naj'alahum, za mu saka su a lahira makomarsu ta zama ɗaya, kallazina amanu wa amilu salihati, kamar waɗanda suka yi imani da ayyukan ƙwarai, sawa'an su zama makomarsu ta zama daidai, mahayahum nan duniya suna daidai wa matihim da kuma mutuwarsu. Sa'a ma yahkumun. Allah ya ce tir da irin wannan hukunci da suka yi. Ba zai taɓa yiwuwa Allah ya saka arni ya zama makomarsa ɗaya da musulmi ba. Komai lalacewar musulmi ya fi kafiri. A suratul Qalam Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, ashe ma saka musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga hukuncin Allah su zama suna daidai kal mujrimina da masu laifi? Ashe ma saka musulmai waɗanda sun miƙa wuya ga hukuncin Allah makomarsu ta zama ɗaya da masu laifi? Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuke irin wannan hukunci? Afala tazakkaruna, ashe ba fa yi tunani ba? In aka yi haka ai ba a yi adalci ba. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 7440, hadisi na 565, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana bayan an tafi aljanna, masu tafiya aljanna kenan, sannan masu tafiya wuta sun tafi wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to nan ma kuma za a samu daman ceton waɗanda sun shiga wuta. Waɗanda suka shiga wuta, duk mutumin da ya shiga wuta wanda musulmi ne ko yana da imani, ya yi wani aikin ƙwarai, to shi ma za a je a cece shi. Wannan ceto shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake farawa, shi yake farawa, sannan sauran annabawa da mutanen ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa asta'zinu ala rabbi fi darihi, sai in nemi izinin Ubangiji na a gidansa. Wannan haka hadisin ya zo, a gidansa, fi darihi. Sahihul Bukhari hadisi na 7440 da kuma hadisi na 565, wanda shine al-Imam al-Khattabi yake cewa to ana nufin a aljanna kenan, wato a aljanna annabi zai je wajen Ubangiji. Wannan ta'awili ne.
Ka bar shi yadda manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce zan tafi in nemi izinin Ubangiji na fi darihi, a gidansa. Yaya gidan Allah yake kuma Allah shi ya bar wa kansa sani. Kada ku manta fa Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha.
بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutane ba sa kewaye sani game da Allah sai abin da Allah ya nufi su sani. Ba za ka taɓa sanin wani abu game da Allah ba sai wanda Allah ya nufi ka sani. Babu mai san Allah sai abin da Allah ya yi nufin a san shi da shi. Don haka abin da aka ba mu labari game da Allah mu yarda, iyaka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gaya mana shi, shi ya fi sanin tahqiqin al'amarin. Ina tafiya wajen Ubangiji na, in ji annabi, ya ce fa yu'zanu li, sai a min izini, fa aqumu bayna yadayhi, sai in tsaya gaban Allah. Fa ahmaduhu bi mahamidin, in yabi Allah da wasu siffofi na yabo, la aqdiru alaihi al'ana. Annabi ya ce masahabbai a yanzu ba zan iya faɗan su ba, ban san su ba. Wasu siffofi na yabon Allah ban san su ba yanzu, ba zan iya ba. Yulhimunihi Allah, Allah zai mun ilhama su a wannan lokaci. Idan na yabi Allah ina tsaye gaban shi, thumma akhiru lahu sajidan, sannan in faɗi in yi ma Allah sujjada. Fa yada'uni ma sha Allahu an yada'ani, sai Allah ya ƙyale ni tsawon lokacin da ya nufin ya ƙyale ni. Ina sujjada, Allah ya ƙyale ni can. Thumma yaqulu, sannan sai Allah ya ce irfa Muhammad, ka ɗaga kanka ya kai Muhammad, wa qul yusma washfa tushaffa wa saltufa, ka faɗi abin da kake son faɗa za a saurare ka, ka nemi daman ceto za a baka wannan dama, sannan ka roƙi buƙatar ka za a baka. Fa arfa'u ra'asi, sai in ɗago kaina, fa usni ala rabbi bi sana'in wa tahmidin yu'allimunihi, in yabi Allah na in gode masa yabo da godiya waɗanda ya koyar da ni a wannan lokaci. Fa aqulu, sai in ce rabbi ummati ummati, ya Ubangiji, to al'ummata wata ta tafi aljanna, wasu kuma na cikin wuta, ka bani dama in shiga wuta in ciro wasu. Thumma ashfa'u, sai in nemi daman ceto ga al'ummata waɗanda suke cikin wuta. Sai na gama, fa yahuddu li haddan, sai Allah ya min wata iyaka, sai ya ce to kaga yawan su. Fa akhruju, sai in tafi, fa udkhiluhum aljannata, ina kamo su sai in kawo aljanna. In na yi sahun farko sai in dawo kuma in tsaya gaban Ubangiji in yabi da waɗannan siffofi na yabo, in faɗi in masa sujjada, ya ƙyale ni na wani tsawon lokaci. Can ya ce ya Muhammad, ɗago kanka ka faɗi abin da kake son faɗa za a saurare ka, ka nemi daman ceto za a baka, ka roƙi buƙatar ka za a biya ma. Sai in ɗago kaina in ce ya Ubangiji, har yanzu da saura. Akwai saura ya Allah. Ce to je ka, amma ga yawan waɗanda za ka yi cetonsu kuma ga siffofinsu. Sai in koma, in na gama wannan sahu na biyu sai in sake dawowa wajen Allah kuma in tsaya gaban shi in yi yabo, in na yi yabo in faɗi in yi sujjada, ya ƙyale ni na wani tsawon lokaci. Sannan can ya ce irfa Muhammad wa qul yusma washfa'tu shaffa wa saltufa, ka ɗago kanka ka faɗi maganar da za ka yi za a saurare ka, ka nemi daman ceto za a baka, ka roƙi buƙatar ka za a biya ma. Sai in ɗago kaina in ce ya Allah, akwai saura, suna nan har yanzu a cikin wuta, a bani dama. Sai Allah ya bashi dama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai ya tafi ya sake zuwa cikin wuta ya ciro mutanen da Allah ya kimanta yawansu da kuma siffofinsu ya kai su aljanna. Waɗannan mutane da annabi yake cetonsu, kai tsaye annabi yake kai su aljanna ba tare da an tafi da su wani waje ba. A wata riwaya annabi ya ce a karon farko Allah Maɗaukaki zai gaya min in talik, ka je wuta, faman kana fi qalbihi mithqalu habatin min burra min imanin fa akhrijhu. In dai aka samu cikin wuta akwai wani wanda cikin zuciyarsa akwai imani wanda girmansa ya kai gwargwadon ƙwayan burra, wani nau'i na alkama da ake kiransa bale, a ce iyakan imanin da ke zuciyar mutumin bai fi nauyin ƙwayar alkama ba, to ka fitar da shi.
Annabi ya ce a karo na biyu in na dawo sai Allah ya ce ne in talik faman kana fi qalbihi misqalu habatin min khardalin min imanin fa akhrijhu. Wanda duk ka samu a cikin wuta akwai imani a zuciyarsa wanda nauyinsa bai wuce gwargwadon ƙwayar komayya ba, ka cire shi. A karo na uku sai Allah ya ce min in talik, ka je wuta, faman kana fi qalbihi adna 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 min misqali habatin min khardalin fa akhrijhu minha. Ka koma wuta, wanda aka samu a zuciyarsa akwai imani gwargwadon nauyin ƙwayar da ta kasa na komayya, ta kasa na komayya, ta kasa na komayya sau uku, ka cire shi. Annabi ya ce sai in je in cire hatta ma ya buƙafin nari illa man habasahu alquran. Ina tafiya karo na uku ɗin nan babu wanda ya saura a cikin wuta sai wanda ayar Qur'ani ta tsare shi, ayar Qur'ani da ta nuna zai dawwama. Ka duba Sahih Muslim hadisi na 182, Kitabul Iman. Duk da haka annabi sai ya dawo domin akwai saura, har yanzu akwai saura waɗanda ke cikin wuta. Su waye? Su ne waɗanda sun ce la ilaha illallah, iyakan abin da suka faɗa kenan a duniya, ba su taɓa yin komai ba. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi i'izilli fi man qala la ilaha illallah. Ya Ubangiji ni izini wanda duk ya taɓa faɗan la ilaha illallah in je in fitar da shi. Qala, sai Allah ya ce masa laisa zaka laka, wannan kuma ba aikin ka ba ne, ka gama naka. Walakin sai dai ina maka rantsuwa wa izzati, na rantse da buwayata, wa kibriya'i, da ɗaukaka na, wa azamati, da girma na, wa jabraya'i, da ƙasaita na. Annabi Allah maɗaukaki ya ce wa annabi la ukhrijanna man qala la ilaha illallah. Ni da kaina ne zan cire duk wanda ya taɓa faɗan kalmar la ilaha illallah. Wannan ba aikin ka ba ne ya Muhammad, ka gama naka. Annabawa za su yi ceto, mutanen ƙwarai za su yi. Ka duba littafin Imamu Tirmidhi, Sifatul Qiyama, hadisi na 2440, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ya ce inna min ummati man yashfa'u lil fi'ami min an-nas, minhum man yashfa'u lil qabila. Cikin al'ummata akwai mutumin da zai yi ceto, mutanen da zai cece su wato al'umma guda ne. Wani kuma cikin al'ummata in ya shiga wuta zai samu daman ceton adadin jama'an da suka kai girman kabila guda. Annabi ya ce wa minhum man yashfa'u lil usba, wani in ya tafi zai ceto ne ga mutane yan kaɗan. Wa minhum man yashfa'u lil rajuli, wani kuma ana bashi daman yayi ceto ga mutum ɗaya, hatta yadkhulul jannata, har sai sun shiga aljanna. Ka duba littafin Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hatta idza faraga Allah ta'ala min fasl al-qada'i bayna al-ibad, sai da Allah ya gama raba hukunci tsakanin bayi, wa arada an yukhrija bi rahmatihi man arada min ahli an-nar, yayi nufin zai fitar da wasu daga ‘yan wuta, domin akwai lokacin da Allah yake ba da damar yin ceto ɗin. Wannan lokaci yayi. A wannan lokaci amaral mala'ikata, sai Allah ya umarci mala'iku an yukhriju minan nari man kana la yushriku billahi shay'an, duk wanda ya zamanto baya bai shirka da Allah da wani abu ba, to su mala'iku su fidda shi daga wuta. Mala'iku sai su tafi wutan, kaga su ma za su yi ceto kenan. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Fa ya'rifunahum fi nari bi athari sujudi, in sun shiga wuta su mala'ikun za su gane mutanen da ba su yi shirka ba ta alamar sujjada a goshin su, za a ga alamar sujjada. Ta'kulu naru bi athari sujudi, la ta'kulu nar min ibni adam illa athara sujudi. Annabi ya ce duk jikin dan adam wuta na ci, amma banda wato alamar sujjada. Gaɓuɓa guda bakwai ɗin nan da ɗan adam yake sujjada a kansu, wuta ba ta ci. Da goshinsa da hancinsa da tafukan hannayensa biyu da gwiwoyinsa, sannan da manyan yatsunsa na ƙafa, waɗannan wuta ba za ta ci ba. Wato ta nan ne mala'iku suke gane mutanen da ya kamata su fitar da su daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haruma alan nar an ta'kula athara sujud, saboda Allah ya haramta ma wuta ta ci alamar sujjada wato a jikin ɗan adam. Ka duba Sahih Muslim hadisi na 172, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce amma ahlun nar allazina hum ahluha, su ‘yan wuta waɗanda su dama can a dan za su zauna dindindin, Fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyawna, su ba sa mutuwa a cikin wutan, ba sa rayuwa, ba mutuwa ba rayuwa ta jin daɗi. Walakin sai annabi ce amma fa nasun asabatuhum an-naru bi dhunubihim, musulmai da suke shiga wuta waɗanda yawan zunubi ya kai su wuta, idan sun shiga wutan fa amatahum imata, Allah yana musu, yana kashe su wata ‘yar kisa, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta idza kanu fahman, sai sun zama garwashi, uzina bi shafa'a, lokacin ake ba da damar aje a yi ceton su. Allah shi kare mu shiga wuta. Faji abihim, sai mala'iku su dinga ɗauko ‘yan wutan nan da aka je ceton su fi baba'ir baba'ir, dami dami, yanda ka san ake ɗaura dami rake, haka za a dinga ɗebo waɗannan mutane da aka je ceton su daga wuta dami dami. Fa bussu ala anharin janna, sai a kawo rafukan aljanna a shishin fiɗa su. Sun maƙila, sannan sai a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, afidu alaihim, ku zo ku zuba musu ruwa. Sai yan aljanna su watso musu ruwa, fa yambutuna nabatal habba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sai su dinga tsirowa yanda ƙwaya take tsira a gefen rafi. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 6566, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya ce to su waɗannan waɗanda mala'iku suka cece su aka ciro su daga wuta a siffa ta dami-dami, sun riga sun zame gawayi. Idan an sa su gidan aljanna, yusammuna, ana kiran su aljahannamiyuna, yan jahannam. Wato hatta yan aljanna suna da wata suna da suke kiran waɗannan. Sannan da wani hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri har yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce shafa'atul mala'ika, bayan kowa ya gama ceto, annabawa sun yi, musulmai sun yi, salihai da siddiƙai da mala'iku duk sun yi, sai Allah ya ce shafa'atul mala'ikatu, to mala'iku sun yi ceto, wa shafa'an nabiyuna, annabawa ma sun yi ceto, wa shafa'al mu'minuna, masu imani sun gama ceto, wa lam yabqa illa arhamur rahimin, yanzu babu wanda ya saura sai kuma mafi jin kan masu jin kai, shine Allah. Yanzu ni kadai na rage. Fa yaqbibu qabdatan minan nar, sai Allah ya saka hannunsa yayi damƙa guda daga wuta. Fa yukhriju minha qauman, sai Allah ya ciro wasu mutane, lam ya'malu khairan qat, ba su taba alheri a rayuwarsu ba, har sam sam ba su taba yi ba. Su waɗannan ba su taba yin alheri ba a rayuwarsu, in ji annabi Muhammad. Ka duba Sahihul Bukhari da Muslim. Fa yukhrajuna, sai a fitar da su, qad adu hamaman, sun riga sun zama gawayi. Idan Allah ya ciro su, fa yulqihim fi naharin, sai jefa su a wani rafi, fi afwahil janna, akwai wani rafi a ƙofar aljanna, yuqalu lahu, suna rafin naharul hayat, rafin rayuwa. Allah sai ya zuba su a ciki, su waɗannan shi yake ce su da kansa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yakhrujuna kal lu'lu'i fi riqabihim al khawatim, sai su fito kamar lu'lu'u, wato kamar yadda ake ciro lu'lu'u daga kogi, haka nan mutanen nan za su fito daga cikin wannan kogi, za su riƙa fitowa. Fi riqabihim al-khawatim, sai dai kuma a wuyan su akwai wani hatimi, akwai wata alama da Allah ya saka a wuyan kowanne. Ya'rifuhum ahlul janna, yan aljanna suna gane su ta wannan alama da take wuyan su. Sunan su aljanna utaqa'ullah, waɗanda Allah tsera, waɗanda Allah ya yanta da kansa. Alladhina adkhalahum Allahu aljannata bighairi amalin, waɗanda Allah ya shigar da su aljanna ba tare da sun taɓa wani aiki ba, wala khairin qaddamuhu, kuma ba su taɓa gabatar da wani aiki alheri ba. Don annabi ya ce lam ya'malu khairan qatta, kaga ba a maganar ma waɗanda suka furta kalmar shahada, su waɗannan tuntuni an cire su. Su waɗannan da Allah ya damƙo ba su taɓa alheri ba a rayuwarsu. To sai Allah maɗaukaki ya zuba su gidan aljanna, su ake kira utaqa'ullah, waɗanda Allah ya yanta. To idan sun fito daga wannan kogi, summa yaqulu, sai Allah ya ce musu udkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna. Fama ra'aytumuhu, duk abin da kuka gani a cikin aljanna, fa huwa lakum, naku ne. Sai su yi sahu su shiga aljanna, suna shiga sai su ce tab rabbana a'taytana ma lam tu'ti ahadan min al'alamin. Ya Ubangiji, kayi mana kyautan da baka taba ma wani dan adam ba.
Ina ba su sani ba ne. Allah ya ba mu fiye da nasu. Fa yaqulu, sai ya ce, lakum indi afdalu min hadha, ai za ku samu ma abin da yafi wannan ni'ima. Sai su ce, rabbana ayyu shay'in afdalu min hadha, ashe akwai wani abin da yafi wannan aljanna ni'ima? Sai ya ce musu, na'am, ridaya, yardana ta fi gidan aljanna daɗi. Fala askhatu alaikum ba'dahu abada, dan ku ba zan sake fushi da ku ba har abada. Allah ya sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ba mu damar ceto a ranar tashin kiyama.